Allah ya datar da mu. A wannan yana cewa, "There are people calling us jobless for mining Pi." Akwai waɗanda suke kiran mu marasa sana'a, a zaune gari banza, ba mu da sana'an yi saboda me? Muna mining Pi. Sai ya ce, "BTC miners in 2008 were called jobless too." Wanda suka yi mining Bitcoin wanda yau tana dala 100,000, su ma an kira su marasa sana'a a 2008. Revenge shi ne yake cewa ku tuba, start mining, start planning to buy the company they work for. Ku shirya siyan kamfanonin da suke aiki, masu kiran ku zaune gari banza kenan. Na biyu yana cewa, "Nigerian student somewhere is still waiting for Tinubu to tell him to mine Pi before he go mine." A wani ɗalibin makaranta ko jami'a a Najeriya yana can gefe yana jiran sai Tinubu ya fito ya ce mishi ka je kai mining Pi, abu ne mai amfani. Sannan ya je mining. Why are you going to school if you cannot research by yourself? Me dalilin da yasa? Very funny quotations. Me dalilin da ya sa kai kake jiran sai Tinubu ya ce ka je ka yi mining Pi? Me amfanin zuwan ka makaranta tunda kai ba za ka ma iya ma kanka bincike ka gane me ya dace kai, me ya dace kar ka yi ba? To abin ne kawai ke ban dariya. Na uku yana cewa, "Something crypto cares who they are." Wasu suna ganin crypto yana kula cewa su wane ne, wane ne, su ɗin su waye. "They are blowing grammar in my DM." Suna mun manyan turanci a direct message na. Oga, if you like, be Trump or Prof. In ka ga ka zama Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ko kuma ka zama professor a jami'a, crypto will humble you and your prof and degree, your prof degree. In dai crypto ne, sai ta ladabtar da kai da kai, sannan ko da kai professor ne da digirinka, za ta ladabtar da kai. A zuwa wani ɗan uwa muna hira da shi yake ce mu wani babba da ya ta bin sai mining Pi ya ƙi ya yi, na sama da shi ne a gurin aikinsu, daraktansu da ya referring nashi yanzu ya je mining Pi, ya zo yake nuna min shi ne ke ce mishi, ai abin da nake ce kai kenan tun tuntuni ɗin nan. Kun ga yanzu bai yarda saboda wannan yaro ne na ƙasa da shi. Yanzu na sama da shi ke ne kawo mishi a ƙurarren lokaci ya karɓa kuma ya dawo gurin yaron ɗan ya zai buɗe mishi. Wato idan Allah ya zaɓe ka kawai ka huta. Allah ya ba mu sa'a ya taimake mu. Na huɗun yana cewa, "If you sit down think as SSCE, OND, HND, BSc, PhD or even Prof." Idan ka zauna ka ringa tunani ka ɗan secondary ko ɗan HND, OND ko kuma HND ko kuma BSc ko kuma PhD, doctoral kenan, ko kuma kai ma professor, degree holder, ya kai mai riƙe degree, you will see that most of the thing you achieve is not from Niger but international aid. Da haka ga duk abin da ka mallaka kai nasara, yawancinsu ba daga Najeriya ba ne, daga waje ne. Na biyar yana cewa, "If the country is working," har idan ƙasar da a ce tana aiki, "how can you finish NYSC and be doing teaching job?" Da ƙasan tana aiki tana gudana yadda ya dace, ya da ya ce ka gama NYSC kuma ka koma karantarwa and be receiving 20K salary, sannan kuma kana karɓar salary 20,000, 70,000 dai a yanzu. At least 100,000, at least ya kamata ringa biyan ka 100,000 above. But you are calling crypto miners jobless. Amma kana kiran inda suke mining crypto marasa sana'a. And these miners, wayannan masu mining, most of them have their established registered limited liability company. Wanda wayannan masu mining da yawa daga cikin suna kamfanoninsu online, offline, ko online ko offline, with good share capital.
Da kuma wannan jari running smoothly, wanda yake gudana cikin lumana. Teeth go full ground soon. Haƙori zai shiga ƙasa. Dey play, tsaya kana wasa. Na shida kenan mako. Sai ce, so if Trump dash people 2000K, kun san akwai labarin da ya fito, ni da yamman nan ma na gani, Donald Trump dai ba ma tallafi ka lokacin Biden da ya ba da dala 2,200 ne ko? To Trump ma dai ba da dala 2,000, dala 2,000 ma dukkanin citizen na ƙasan ɗin. To shine yake cewa, so if Trump dash people 2000K each, bull go start. Watan idan Trump ya ba da dala 2,000, saboda 'yan crypto suna cewa wancan karo ma da Biden ya ba da kuɗin daga lokacin bull ya tashi. To shine wannan ka yana musu shagube kenan, cewa tun idan Trump ya ba da dala 2,000, bull run da ya tashi ko? When he dash 1002, sorry, Trump din ne ma, ba Biden, Trump, na tana Trump din ne ma ya bayar wancan karon nan da shi aka yi COVID-19 ma, da ya ta musu tawa yake ce ƙarya ne. Yake ce saboda ya ba da wancan karo 2021, ya ba da dala 2,200, bull run begin. A nan lokacin bull run ya tashi. And you forgot there was no Pi open mainnet in 2021, amma ka manta a lokacin ba da ɗari ɗin tafiyan Pi open mainnet a 2021. Always anyway, we save the game. Duk da haka mu ma muna cikin daren ɗin. A na ni lissafin ma na manta, ina ga na bakwai kenan ko na takwas ne. Ya ce result had it that girls are now doing background check to know if you are a pioneer before them go agree for you. Bincike ya nuna yanzu 'yan mata da dama sun fara bincike ta sirri a gurin masu neman su. Idan kai pioneer ne, to ni ma zai ɗaure, in kuma kai ba pioneer ba ne, a barka nemi pioneer, saboda an san gabansa na da gobensa yana da kyau. If you no be pioneer, wetin you gain? Idan kai ba pioneer ba ne, da gudu a barka. Na ƙarshen yana cewa bull run will only start when Pi Network enter ISO 222. Bull run dai fara ne kawai daga ranar da aka ce maka Pi ya samu haɗakar ISO 222 kenan, wanda mun sha nanata muku. Duk wanda ke wannan space, matuƙar bai mayar da hankali ne, na san haddace wannan date ɗin, 22 ga watar 11 miladiya 2025, wanda na saura kwana 13 yau. A wannan rana, wannan rana, wannan rana, wannan rana yana da matuƙar mahimmanci a duniyan cryptocurrency. Yana da matuƙar mahimmanci a duniyan blockchain technology. Rana ce wanda tamkar hanya ce wadda take tare da ƙaya, gargada, rami, menene menene, da kuma nylon kwalta ɗoɗar a miƙe take ba kwana. Nylon irin wanda in ana ɗan yayyafi haka ya taɓa kwaltan, za ka ringa gani kamar shatan fiskanka, ma'ana madubi ɗoɗar. Kun san akwai kwalta irin wannan da ka ringa ma ganin, what do you call it, shadow ɗinka, fiskanka, da ka gan shi walƙiya yake irin wannan kwalta ɗin, wanda mota ma in bata tafi hankali ba saboda kyan hanyar ma za ta zame. To irin shi shine wannan Swift, shine wancan hanya mai gargada, mai ƙura, mai waye-waye. ISO 222, wannan na muku practical ne, layman understanding, yadda za ka gane shi yasa nake muku misali da abin da kuka sani. ISO 222 tamkar wannan nylon kwalta ne.
Kun gane? Ba gargada, ba komai. To shi yana serving as interconnectivity, shine dai kawo bankuna Web 2. Tamkar an ɗauko Web 2 ne kacokam aka sanya a Web 3. Kun sha ji Chengdiao Fan da Dr. Nicholas suna maganan shigar da Web 2 cikin Web 3. To ISO 222 ita ce wannan gadan da za ta shigo da Web 3 cikin Web 2, ko kuma ta shigo da Web 2 cikin Web 3. Shi yasa wannan ranan yana da matuƙar muhimmanci ga duk wanda ya fahimci abin da ake nufi da tokenization, da blockchain, da cryptocurrency in general. Gaskiyar magana, wannan rana tamkar an ɗauki licensing ne aka ba ma duk wata banki a duniya. Shine labarin da nake baku nan gaba kaɗan. Banks are going to be custodian of your cryptocurrencies. Da ka iya zuwa ka yi staking coin ɗinka a banki, suna baka reward. Abin da zai faru kenan. Allah ya taimake mu ya ba mu cikakken nasara. To shine a nan yake cewa bull run will only start when Pi Network enter ISO 222. Bull run kawai zai fara ne daga ranar da aka ce Pi Network ya shiga ISO 222. Pi is the leader and grandmaster of bull run. Pi shine shugaba kuma jagaba ta ƙololuwa a wannan bull run na 2025. No Pi, no bull run. Matuƙar ba ƙaddamar da Pi ba, to ba bull run. Hasashe ya nuna tuntuni ya kamata a ce an ci bull run ɗin nan an suɗi. Me yasa ake ta jan ƙafa? Sai ka tambayi kanka, ɗan uwa. Allah ya taimake mu ya ba mu cikakken nasara. Daga naku Nuruddin Usman, wanda aka fi sani da Pi GCV Analyst. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.